الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya dawo da mu wannan waje mai albarka, wannan aka saba faɗar abubuwa iri-iri wannan idan ganci abin da 'yan uwa za su ƙaru. Kuma ga shi yau an ce za a yi bayani akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, saboda kasancewa irin wannan wata na Rajab aka haife shi. To, wannan wata ne na Rajab, wata ne mai albarka, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗe su ƙwaya huɗu. Wannan watan ma shine warewa a cikinsu, guda ukun a jere suke. Watan Rajab yana ɗaya daga cikin watannin Allah wanda Allah ya girmama wa'annan watanni guda huɗu, kuma masu dabara suke yawaita ibada dare da rana, safiya da yamma a cikin wa'annan watanni. To, kamar inda aka sani, tarihi na manyan bayin Allah, abin da ya shafi auliya'u, nuqaba'u, nujaba'u, amdu sayyahuna fil arli, irin su auliya'u, irin su ƙudaba'u, irin su agawatu da makamantansu. Wayannan wasu mutane ne wanda Allah yake ɓance su da wata baiwa, da wata mazaya, da wata daraja iri-iri, ya danka wannan matsayi da wannan girma da wannan martaba a hannunsu. Kuma kamar inda aka sani, dukan wanda aka ce Allah ya masa baiwa, to zai haɗu da abubuwa iri-iri, abin da ya shafi hassada, abin da ya shafi ƙiyayya, abin da ya shafi kaza. Saboda ne ma'aiki ya ce wa annal ulama'u hum warathatul anbiya'i, malamai magada annabawa ne. To annabawa suna shan wahala, a dake su, a zage su, a sa su a kurkuku, a kore su daga garin su hijira. Wannan siffofin annabawan Allah ne. To haka duk mutumin kirki wanda Allah ya ɗau wata daraja ibashi, darajar nan wacce take mai girma ce, to shi ma zai ɗauki nauyi yanda wa'yancan annaba suka ɗauka, shi ma sai ya ɗauka. Saboda haka wa'yannan manyan bayan Allah za ku ji ana ta magana a kansu, a yi magana a nan, a yi magana a nan, kana ganin girmansa, kana ganin darajarsa, wani sai ya zage shi. Ba haka tsarin rayuwar dama take, tunda mun gani an wa annabawa, kuma duk girman wali, duk riƙarsa, duk cikarsa, duk tumbaɗarsa bai kai annabin Allah ba. Ko da annabin ba mursali ba ne, a ce annabi ne. Ka san annabawa kala biyu ne. Akwai annabin da za a ce wannan annabi an aiko shi mutane waje kaza. Akwai annabin da za a zo a ce kai annabi ne, kakkai kowa wa'azi, amma a kanka annabi ne, shikenan. To irin wannan annabin da Allah zai turo ce na zaɓe ka ɗaya daga cikin annabawa na, ba wa'azi za ka yi ba, kai ba mursali ba ne, amma annabi ne. To irin wa'annan annabawan ba a haɗa su da kowa a duniya, bare a zo kan mursalai. Shi sa Shak Abul Abbas Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, an kawo masa shayi haka zai sha haka. Wani ɗalibi ce akar makallahu, ina da tambaya. Ce to bismillah. Ya ce a sha shayin, ice a yi tambayar. A yan an yi maganar ilimi ana dakatar da komai ne. Sai ce shayi wa maulaya, don Allah ya tsakaninku da sabon manzan Allah, kamar kai da su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Aliyu, Yaya tsakaninku waye ko wani daraja? Ka ji tambayar da ya Shehu Tijjani. Shehu Tijjani da yawa shayin nan haka ai ya shiru har shayin ya huce gaba ɗaya, ya salamce, wato duk zafin jikin sayin ya fita, sai ya ajiye shi ƙasa, sai ya kalle shi haka ya ce, kai, wannan tambaya da kai ta yi nauyi. Ice ƙurar dokin sahabban Annabi Muhammadu, ba sahabin ba, ba dokin ba, ƙurar dokin, ice ai ta fi Shehu Tijjani. To kai ko me zaka ce anan? Gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani, littafin da duk Tijjaniya baka masa. Shi sa kullum ake cewa shi magoyin baya ya yi tafiyar da irin wacce shehunan suka yi. In ka kauce musu shikenan magana ta lalace. Kaga shi abin da ya ce kenan, ƙurar doki, ƙurar doki. Ka san ko tawadu'un ya kai iyaka. Saboda Allah ce wala adiyati dabahan, na rantse da dawakai masu gudu suna haki, falmuriyati qadhan, masu ƙyasta wuta da kofatansu haka in sun ga abokan gaba, shine qadhan. Ka zo ka rinka jan ƙasa yana so ya faɗa can. To Shehu Tijjani ce wannan ƙurar da suke haka wacce Allah ya rantse da ita, ai tafi mu daraja. Kaga magana ta zo ƙarshe kenan. Shi yasa kullum ake cewa shi mai goyon baya ya daina ɗauko abin da shi shehun bai ba, ije iliƙa masa ya ƙara masa masu zagi. A ka tafi akan irin matsayi da girma wanda Allah i bashi, ka tsaya iya nan. In ka tsaya iya nan ma ya ishe ka duk wani bayan da za ka yi a kansa. To Allah ka samu dace. A Shak Ibrahim radiyallahu ta'ala anu ibn Abdullahi, shehu ne wanda Allah ya girmama shi, ya ba shi martaba, ya ba shi daraja. Makaranci haihuwarsa kaɗan kaɗan daga ciki. An rawaito daga Sayyidi Hassan Cisse, shi kuma ya karɓo wajen Sayyidi Abubakar Surun Bai, shi kuma ya karɓo ga Sayyada Aisha mahaifiyar Shehu Ibrahim Inyass. Yace na shigo gidan da ike wa'annan 'yan uwan Shehu Abdullahi ne, wato tun kan a yafi kenan Shehu Ibrahim. Yace ina shigowa sai take cewa ta yi wani mafarki, mafarkin da ta tana tsaye akan wani tudu, sai ta ga hasken rana an yi lullumi kaɗan, da ta haka a ƙasa sai ta ga wata rijiya mai zurfi, in ta leƙa sai ta ga ruwanta a can ƙasa can, sai ta ga ruwan ya taso ya yi kusurwa guda takwas, biyu sun yi nan, biyu sun yi nan, biyu sun yi nan, biyu sun yi nan, ruwan yana ta kwarara. Sai ta ga daga nan wasu mutane marasa adadi sun zo suna ta ɗiba ruwan, suna ta ɗiba. Sai ta ga daga nan haka wasu irin aljanu marasa adadi suna ta ɗiban ruwan. Sai ta ga daga nan haka wasu dabbobi da yawa suna ta ɗiban ruwan. Sai ta ga daga nan bishiyoyi da duwatsu suna ta ɗiban ruwan. Ta ce a mafarkin ta ce a abin mamaki, yaya bishiya da dutse suke ɗiban ruwa? Sai ta ji ƙara da ta haka, sai ta ga wata ya taho. Watan nan ya taho a guje a guje ina tafiya, ba inda wannan wata ya tsaya, sai ta ga ya faɗo tsakiyar kanta, sai kuɗe ya ɓata, sai ta farka. Sai da Aisha kenan tana farkawa, sai ta jikinta ya canja mata, sai take gaya wa mahaifin Shehu Ibrahim wannan mafarki da ta yi. Sai ce ki kame harshenki, wannan magana kar wani ikuma ji bayan ni da Abubakar Surun Bai ɗan uwana, ki rufe wannan maganar. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, shi Abdullahi sai farki an ce ya Abdullahi, Allahu ya ma kyautar wani ɗa, shine mafarkin da matarka sai da Aisha ta yi. Ɗan nan mai daraja ne, mutane da yawa za su huta a ƙarƙashinsa, zai zama malamin malamai, zai zama shehin shehinai, zai zama jagoran jagorori, zai je inda kai mahaifinsa baka je ba, Kuma sunansa ije inda shi ma ba zai je ba. Sai ce ɗana ne, aka ce ɗanka ne, ai ma yanzu haka ina ciki, an yi ciki da shi a duniya. Sai farka. To mu datse wannan wata ya kama na yawan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, aka zo aka haife shi. Da aka haifi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mahaifiyarsa ta haife shi, da ta haife shi ta ɗauke shi, aka yi masa wanka. Ka tsaya ka ji, don kada tunaninka ita wani waje na daban. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta rungume shi, ta yi masa wanka, ta sa masa kwalli, ta yi idrajinsa a jikin kaya, ma'ana ta lullaɓe shi da kayan sawa, sannan ta ɗauko mai ta shafa masa, ta kawo turare ta fesa masa, sai ga mahaifinsa ya shigo. To ta yi karamomi, duna datse ne karamomin, don abin da za a tafi kansa aƙalla mu ɗanyi awa 2 a taƙaice. Sai take cewa kaga ɗan nan na haife, sai ya karɓe shi ɗan haka ya riƙe shi. Sai ce ina mafarkin nan da kika yi? Ta ce eh. Ce to ga mafarkinki, me za ki gaya masa? Ta ce ina so Allah ya masa albarka, Allah ya masa daraja, Allah ya bashi karatun Alƙur'ani, Allah ya bashi hadisan ma'aiki, Allah ya cusa masa ƙaunar Annabi Muhammadu. Take ta addu'a, take ta addu'a akan ɗan nan. Shehu Abdullahi na cewa amin amin, har ya ce to ya isa haka, saboda daɗewar da ta tana ta yi tana ta yi. Sai ya san sisa ya ce sai da daga nan ɗinta yana ɗan kumfa saboda yawan abin da take taimar addu'o'i iri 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 iri. Sannan sai ya ɗauki ɗan da ya bata, ya ce duk abin nan da kika roƙa masa matsayinki na mahaifiyarsa zai bi shi, ni ma ba in mata addu'a. Yi masa addu'a, yi masa addu'a, yi masa huɗu ba. Sai ta bugun ɗan uwansa sai dai Aliyu, sai ce matata ta haihu, kan tayu ta yi mafarki ne mafarki, ta riƙe ɗan nan taimar addu'a, kuma addu'ar uwa mai ci ce, addu'ar uba mai shiga ce, duk mun masa. Zan zo gida za a yi masa suna. Ice to an haife shi a wata alƙarya da ake ce mata Ɗaibatu Inyas. Aka haife hijiran manzon Allah tana da shekara 1320 daidai, miladiya haihuwar Annabi Isa shekara 1900 daidai wa daida. Aka ɗauki Shehu Ibrahim aka sa shi a cikin sanho, aka riƙe shi, an san sanho irin na algarara ɗin nan ko in ce na kaba. Aka rungume shi da jama'a masu ɗimbin yawa. Aka je gidan wannan Aliyu ɗan uwan Shehu Abdullahi, aka yi masa suna, mahaifinsa iyanka masa rago, iyanka raƙumi, iyanka sa, iyanka akuya, kaji ba iyaka. Aka zo aka yi walima mai girma, walimas. Ana nan ana nan, a taƙaice aka sa masa suna, aka ce me ya kamata a sa masa? Sai dai Abdullahi ce to ai tunda na kama shi duk sunan da ka sa mai ya karɓa, ya karɓa. Sai ce to Asabar Ibrahim. Sai aka sa masa suna Ibrahim, an gane shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan suna da aka sa masa ya zamo manya-manyan malaman zamanin, shehidan malaman zamanin, wannan zo ya shigo ya ɗauke shi ya ma addu'a. Wannan ai akwai wani yaro an haife shi a gidan Sayyidi Abdullahi, dan gidan Sayyida Aisha, yaro mai albarka, ana zuwa kallonsa. Duk wanda ya zo ya ɗauke shi ya ma addu'a, duk wanda ya zo, har ta kai mahaifiyarsa ta gudu da shi, ta ce hannu ya mai yawa, kada kambun baka isame shi. Ta ɗauke shi ta tafi da shi wata alƙarya, alƙarya kusa da Kusa, daidai wani masallaci. Ta je bayan nan gidan ƴan uwanta, sai ta zauna a nan. Da an zo an ce mun zo ganin yaron nan ɗan wajen Abdullahi za a addu'a, sai a ce ai babas ta ɗauke shi. To a taƙaice Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa itara manya-manyan almajiransa na wannan zamanin, yake cewa da su to ya ku 'yan ɗariƙa, Ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ku riƙe istighfari, ku riƙe hailala, ku riƙe salatul fatihi, ku riƙe salatin Annabi ta kowace siga, ku riƙe tasbihi. Wannan ɗariƙa da na ɗora ku a kanta ɗariƙa ce ta gaskiya. Wannan ɗariƙa ban tabbatar da ita ba sai tsakanina da tsakanin kakana Annabi Muhammadu. Nan gaba akwai wata aba da ake ce mata faiba, shine wata baiwa ce mai zaman kanta. Abinda ake nufi faiba, wato wata daraja ce, wata baiwa ce za ta zo ɗaya daga cikin hannun abokanmu 'yan Tijjaniya. A wata ruwa ce hannun ɗaya daga cikin muridanmu. Idan ta zo hannunsa wannan faiba zai kwarara ta gabas, yamma, kudu, arewa, za a ɓallo a ta shiga Tijjaniya ta hanyar wannan muridin namu. To amma fa idan ya ɓalle daga kansa ya zama khatimul makatum. Daga kansa wani ba zai kuma fitowa ice shi ne mai ɗariƙar Shehu Tijjani ba bayan wannan halifa da zai hau. To tun daga nan manyan malaman duniya suke kutsawa cikin wane ne wanda Shehu Tijjani ice zai zama halifarsa, aka rasa a duniya. Akwai Sheikh Umar Futi, sai fito ina cewa ai wannan shehun da Shehu Tijjani faɗa aini ne. Ya tara almajiransa sun kai kusan 1000 a lokacin. Ice kun san halifar Shehu Tijjani ni ne. Sai suka ce to in kai ne, ya ce wata aba faiba za ta zo a hannun wannan mai ikirarin. Sai ce ai ni ne, tawa ce. To yaya baka ba mu ba? Ya ce za ka raba ta, za ta yaɗu ko ina, za ta kwarara a duniya, da inda ake Tijjaniyar da inda ba a yi sai ta shiga. Sai ce to ku zo ranar Juma'a zan nuna muku ita. Ranar Juma'a aka cika don a ga halifar Shehu Tijjani. Cika ta kai cika, cika ta kai cika, can sai fito ya zo ya hau kan mumbari ya tsaya. Sai ce ya ku jama'a, ni ne halifar Shehu Tijjani, ni ne wanda ike magana a kaina, ni ne mai faiba, zan ba ku ita. In sai ya ɗauko ta kamar hurra, wato kamar bol, an san bol dole ne ya haka. Sai ya buga ta a tsakiyar mazajen, ta sama ta da, sai rungume ta. Suka ce to rarraba mana. Sai ce ku tsaya ku ga yadda zan mata. Da ya ajiye sai ya hau kanta, sai ta rinka haka da shi. Ƙarshe sai ta zame shi, sai faɗi ƙasa. Yana faɗuwa sai ta gangare, ta gangare, ta gangare, sai ta nan. Kaga ta nuna wa ba shi ba ne mai faiba. Sai ta bar shi a nan. Sai ta tafi gun a Sheikh Muhammadu Hafiz Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wani babban malami ne wanda irika a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Shi ma inda wannan yayi, shi ma haka yayi. A Shinjidi malami ne na hadisi, malami ne na Alƙur'ani, malami ne na balaga, malami ne na mantiki, malami ne na li'irabi, malami ne na kaza, malami ne na hau, ya yi fannoni, mutafannini ne. Idan yi tsaya a nan aka yi da'ira ana zikiri, wannan ike mil 9 can sai ya jiyo shi, wannan ike tumfafi sai ya jiyo zikirinsa. In yi rera sai a ta fitowa. In aka zauna ko ana wazifa ka ce garin zai tsage. Ya sa ɗalibai sama da 3,000 a gabansa, an cika. Kawai sai ya miƙe ya ce ku jama'a, daga yau ku sani wanda Shehu Tijjani ya faɗa ɗin nan aini ne, kuma daga kaina an rufe. Suka ce to da yake su ma malamai ne, shehi mun karanta wasu abubuwa da ya karantar da mu, ka ce wannan aba in ta fito Shehu Tijjani ya ce za a raba ta ne, raba ka ba mu. Sai ce ku je jibi ku dawo. Tsakiyar dare yana ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ka dankan wannan matafiyar, la ilaha illallah, Allah ka ganar da ni faiban nan, in ba ni bane ka sanar da ni mai ita. Sai ji a sama an ce ya she Sharif Abdullahi Ashinjidi, anta laysa laha, anta laysa laha, anta walakin fi Senegal. Me wannan matsayin ba kai bane.
Me shi yana can Senegal, ka je ya gan shi. Shi Ibrahim duk da ake wannan yana matashi haka. An ce yana ɗan shekara 14. Ina ɗan shekara 14, Sheikh Sharif Abdullahi Ashinjidi ɗin nan da ita an faɗi wannan, yaran nan da ya ba su umarni a dawo jibi, da yi waye gari sai ya ce a je a tara su. Aka tara su, ya ce to a tsakiyar dare na ji wani hatifi ya ce ba ni ba ne, amma mai ita wannan yana can Senegal, ni kuma na san Senegal anya za a samu malami iri na, to nake so in je in yaye hijabi, ma'ana in je in gano wane ne mai wannan ɗariƙas, ma'ana wane ne wannan yake da wannan faiza. Za a bi shi ce a ku zauna zan zo muku da labari. Ya tashi ita fi Senegal, ya je duk gidan da yake na ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani sai da iziyarci gidan. Da malamin ya fito sai ya ce algafarta malam, wani shehu nake nema amma gausi ne na wannan lokacin, wannan Shehu Tijjani faɗa an ce da ni a nan yake. Sai ce eh gaskiya ne. Ce amma na ga alamar kai ba kai ba ne. Sai ce eh to ba mamaki, ka san baiwa ta Allah ce. Ce ta Allah ce, amma zan tambaye ka in kai ne. Tambaya ce guda bakwai na kullo, in bar da gausi ba wanne sai amsa wannan tambayar. Kana amsa sai in faɗi akan kafarka in sallama maka. Sai ce to tambaya tana da zurfi. Ce a'a wannan kuma ai ni ka ƙyale ne, sai ka ce kai ne. Sai ce to ina jin ni ne. Sai ce to da Allah ka gaya min wane suna Allah ya fara riƙa a sirrinsa na la ilaha illallah. Sai ce a wallahi alami, ce baka dai sani ba kai, ka ce Allah ne ya sani, kai baka sani ba, shikenan kai ba gausi ba ne. Duk ya gama raka ɗaya Senegal kaf mutum tara iziyarci gidansu ba a samu wanne ba shi amsa ba. Sai je masallaci kusa da masallacin Shehu Abdullahi Inyas, wato mahaifin Shehu Ibrahim kenan. Ya je nan sai ji wani hatifi ya ce masa ya Sharif Abdullahi Ashinjidi, ka sauka da kan wannan ƙadamin naka, ka koma ka ci gaba da karanta ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, a nuna ma inda yake. Sai ce na sauka. Aka ce in ka sauka ka canja alwala. Yace ai da alwala ta. Aka ce sabuwa za ka yi. Ya ɗauko buta ya wannan alwala, ya zo ya sallah raka'a biyu, yana idarwa ya ce to na sauka. Ya rinka ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu. Sai ya ga wani hasken wal wal, ya Sharif Ashinjidi, inda wannan hasken ya shiga nan ne gidan wannan shehun. Irin kabun hasken in ya ɓace masa ya hango shi, ya tafi ikewaya, ya wahala tsaki har sai da asuba ta keto, iga hasken ya dawo da baya ya dare gidan Shehu Abdullahi Inyas, gidan Shehu Ibrahim kenan. Yana dira a gidan sai ya zo ƙofar gidan sai ya rinka ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu. Sai ga Shehu Abdullahi da Muhammadu Halifa babban ɗansa kenan sun zo za su girma. Sai ce salamu alaikum wa rahmatullah. Yace amin wa alaikum salam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Min aina? Yace min Shinjidi. Ma turidu, me kake nufi? Sai ce a na zo ne nan gidan gun mai gidan. Sai ce to mai gidan ne kana da alwala? Ce to da Allah zo mu je mu sallah a masallaci, an yi kiran sallah. Suka je masallaci aka yi sallah. Bayan an dawo sai shi Shehu Abdullahi sai ce kai Halifa, a karɓo gurasa, a karɓo shayi. Aka karɓo gurasa, a ka shayi da kofuna. A Sharif sai ce ai ni ba abinci zan ci ba. Yace ai bako in ka yi shi ka girmama shi da abinci da ruwa, ka fara in kai wannan duk zancen da za mu sai mu. Ƙarshe aka ci abincin, ya sha shayin, aka kawo ruwa, ya kuskura bakinsa. Yace me kake tafa da shi? Ce to abin da nake tafa da shi da ina tambaya, amma yanzu ba tambaya zan ba. A nan gidan waye shehun gidan? Sai ce ni ne. Sai ce to gaskiyar magana na zo gun shehun gidan ne, amma dai kai ba kai ba ne. Yace ah, wannan gidana ne, wancan masallacin ni nawa ne. Yace kuma ni ne duk Senegal kaf ni ne Shehu Tijjani a wannan lokacin, ma'ana babu wanda ya fi ni muƙaddamanci. Sai ce haka ne. Sai ce to ba kowa a nan gidan? Ce akwai ƴan uwana. Yace to da Allah ina so ka kira ɗaya bayan ɗaya a ciki. Sai ce a kira mai ƴaƴansa. Aka kira ƴaƴansa su su uku, aka ce su su huɗu ne.
Duk gaba ɗaya da aka kirawo, duk wanda ya zo sai ce wannan ai ba shi bane, koma can. Wannan ba ba shi bane, koma can. Wannan ba ba shi bane, koma can. Sai ce ku kira min Abubakar Sirrin Bai. Aka je aka kirawo, ikalla ya ce shi ma wannan ba shi bane. A kira Hassan Cisse, shi ma wannan ba shi bane. Sai ce to ba kowa a gida. Ce yana gidan kuma. To ni gidana ne, ‘'ya'yana ne da ‘'yan uwana a gidan, in dai ba mata zan kira ba. Ice namiji ne kuma shehu ne kuma gausi ne. Ice to a nan gidan? Ice nan gidan ai ba gausi, duk 'ya'yan gidan 'ya'yana ne. Ice yanzu ba kowa, ce sai yaro kanan su, ƙaramin kanan su. Sai ce to ina so in gan shi. Kai Halifa, kira Ibrahim, yana ɗaki. Ya je yana ɗaki a zo ne. Ice baba ya ce ka zo. Ice to iya goma ya fi fito. Da ya fito ya shigo tsakiyarsu, sai Sharif ya tsaya haka, yana ina? Aka ce fito mun, fito ya ganka sosai. Shi Ibrahim ya fito haka, yana fitowa wannan malami sai ga hasken tsakanin idan She Ibrahim na dama da na hagu ina kai ka ito a guje irin gumu. She Ibrahim ya riƙe shi kam, a'a, sai rinka cewa haza sirrun azimun, wallahi anta muradi, anta muradi, anta muradi. Wallahi wannan sirri ne mai girma, kai dan kai na zo, kai ne munufata, kai ne wanda nake nema a duniya. To shi kuma shi Abdullahi ya ga ai wannan jikan jikan ka ne, ya riƙe shi kankan. Sai ya ce ku ɓamɓare shi daga jikin yaron nan. A to aka ɓamɓare shi daga jikinsa, ya haɗa gumi, ya yi hawaye. Shi Abdullahi ce lafiya? Sai ce wannan yana daga cikin ‘'ya'yanka? Ice ɗana ne. Sai ce wallahi baka san shi ba. Ce to in haifi ɗan a ciki na? Ice wallahi baka san shi ba. Haza sirrun azim. Wannan magana Shehu Tijjani ne, wannan girma ne da shi, wannan daraja ce da shi. Wannan da ka san abun da kake tare da shi da kai mamaki, wallahi sai ya cika duniya. Yace wannan yaro ko? Yace gaskiya ne. Yace kan ka zo mahaifiyarsa ta ma addu'a. Yace duk ba addu'a ku bace. Yace wannan ajiya ce ta Allah, wannan zai tafi da rijalul gaibi, manya-manyan bayan Allah da suka amsa wa'annan malamai ne, wa'annan shehune ne, wannan duk sai ya kwance musu hularsu, kuma Allah sai sun durkusa gabansa. Shi Abdullahi ce Allah ya sa. Sai ce to tafiya za ka yi? Ce a ai bayan zan tafi ba, da dai yau zan tafi amma zan kwana. Yamma ta yi, magariba ta kawo kai, sai shi Abdullahi ce kai Muhammad Halifa, a sama masa waje a nan ikwanta. Sai ce da Allah na ga gunku duk da siminti an sa jira an rurrufe, ni kuma mutumin ƙauye ne, dan badawi ne, na fi so in samu ɗaki mai iska da ciyawa. A wannan kake so? Eh. Sai ce to kai shi gun Shehu Ibrahim, shi ne ɗakinsa a can kusa da wajen gidan gaba ɗaya, kuma ta baya ana ganin dajin go. Shi can yi koma ya kafa bukkarsa, ya ɗakunansa guda biyu ike zaune a nan. Sai a kai shi, a kai shi, kai baba ya ce wannan bakon nasa amininsa ne, dattijo ne, ɗan uwansa ne a tafiyar Shehu Tijjani, ya ce zai kwana gunka. Ice to, ice bismillah. Suka zauna da shi a ɗakinsa, yana ta kallon Shehu Ibrahim, yana ta kallon sa. Sai ce kallo na kake? Ice wallahi kallon ka nake, kai ma baka san kanka ba. Sai ce ban san kaina ba. Ce a baka sani ba. Yace ai da ka san kanka da kai mamaki. Sai ce kamar ya ban san kaina ba? Yace baka san kanka ba. Yace ni yanzu yadda na hararo ka a raina, da kai ka harari kanka da kanka, da ka ga abin da zai faru. Shehu Ibrahim sai haka wai hararar kan nasa yake, yace gashi kuwa. Sai ya ce masa ba irin wannan hararar ba. Dare ya fara yi, dare ya fara yi, sai ya ce masa ka na karanta Alƙur'ani ƙira'ar Warshu a gun mahaifina Sayyidi Abdullahi, na iya Alƙur'ani, na biye shi, shekara ta 10 na haddace shi, shekara ta 11 na rubuta shi a jikin allo. Ice kuma da ka? Sai ce haka ne. Yanzu ka haddace Ƙur'ani? Ce na haddace. Ice to ka ji ɗaya. Sai ce to kana ɗan taɓa karatun ilimi? Ice yanzu dai akwai hadisi 100,000 a kai. Na ce 100,000? To ka ji ba, ka ji wani irin kai.
Hadisi 100,000 na kabar da na dubawa. Sai ce duk kuma yana kanka? Ice eh, a ɗan jarraba ni za ka yi. Ice a ba zan jarraba ka ba, ai na yarda da kai, na san mai wannan matsayin dama da abin da zai gagaru duniya ilimi, ilimi da shi za gagaru kowa. Yace kaga yanzu ni malami ne bijinu, da ka san yadda nake da kai mamaki, amma yanzu kaga sai kwance rawaninsa ya ajiye, ya kwance hularsa ya ajiye. Sai ce wallahi na sallama ma, bana cikin masu hasada, kuma na miƙa wuya gare ka. Ni ce amma tambaya ka zan yi, ka yi mantiki? Ice mantiki na gama shi, har ma na fara rubuta wanda waƙa. Ice mantikin kake da waƙa? Ice tsaya ka ji irin. Sai ce a ai na yadda ba sai ka faɗa ba. Ka yi na hawi? Ice duna gama su. Ice to gaskiya ne. Sai ce to kana taɓa li'irabi? Sai ce shi ma na yi, har ma na so ne dan wasu abubuwa babana ya ce kan na yi. Sai ce li'irabin? Ice ƙwarai da gaske. Ɗebo ya shi daga. Ce a'a, ai ni ba na so kwatantan komai, ai na duk abin da ka faɗa na yadda, ina so ya ƙini ya kuma shiga cikin zuciyata ne. Yace haka ne. Sai ce to ilimin sarrafa? Ice na yi shi ma. A gun wa kai? Sai ce a gun babana. Ice wallahi kawo babanka karatu, mahaifin ka bi shi karatu, yayin da zan je wannan maganar da muke da kai shi ba za mu da shi haka ba. Sai ce to yanzu ni ba Tijjani ne, shekara ta 60 a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Za ka shekara na? Yace 14 ga 15 ta kama. Yace to kaga kai ɗan 15 ne, amma abin da yake kanka baya kaina, abin da ka sani ban san shi ba. Yace kuma a yanzu a duk wannan garin na Senegal kan a same kwance ma wannan rawan naka za a tona. A akwai mazaje. Yace ai ku ne mazajen, akwai mazaje sama da ku. Sai ce yanzu na sauka daga ɗariƙa ta Shehu Tijjani, na ajiye ta gu ɗaya, kai ma sauka daga kan Tijjaniya. Babana na ibani ce wata zan baka sabuwa, ajiye ta mahaifin naka. Ya sauka daga ɗariƙarsa, ya biya Shehu Ibrahim ɗariƙa, shi ma ya bashi kuma ta Shehu Tijjani. Ya kama hannunsa ya riƙe, ice ni Sharif Abdullahi a Shinjidi na mallaka ma ɗariƙar Shehu Tijjani akan dokoki wanda na tadda kai a kansu gaba ɗaya. Ka karɓa? Ya ce na karɓa. Ka karɓa? Ya ce na karɓa. Sannan ce ni kuma Ibrahim ɗan wajen Abdullahi na mallaka ma ɗariƙar Shehu Tijjani akan sharaɗi da na san ka sani. Ka karɓa? Na karɓa. Ka karɓa? Na karɓa. Ka karɓa? Na karɓa. Suka saki junansu. Da suka saki juna sai ya ce to ya kamata mai wazifa da kai yanzu, dan akwai abin da nake buƙata a tare da kai, ina so in fahimci abin da na zo kansa. Sai ce me ka zo kansa? Sai ce wallahi Shehu Tijjani ya ce akwai wani abu da ake ce masa wusuli, ina so 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani yara da manya ku tsaya ku ji yadda wusuli yake, ba hauka ba ne, ilimi ne. Ice ina so in fahimci wusuli da suluki, kuma in fahimci fana'i, in faɗa abin da ake ce masa jazaba. Sai ce gaskiya ne. Aka zo ana yi ana yi ana yi aka gama. Sai Shehu Ibrahim ce masa to in Allah kai mu da asubahi muka dawo sai mu fara abin da ya kamata. Sai ce to. Aka kwanta cikin dare ana bacci. To inda Shehu Ibrahim yake shine ƙarshe a ɗakunan, shine ƙarshen gidan. Sai wasu manya-manyan macizai tafka-tafka suka hauro katangar, suka zo suka naɗa Shehu Ibrahim, suka naɗa a Sharif Abdullahi a Shinjidi. Wasu kuma suka kwankwanta can wajen, kuma yan damusoshi kuraye suna kwankwance a wajen. Shehu Abdullahi tsakiyar dare sai farka, da ya kyallara ido iji an rungume shi, ya buɗe ido sai ya ga wata macijiya ce ta naɗe shi iya inda yake. Sai ce Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, irin karitsi ɗin nan karitsu. Sai ce na'am, ɗan taso. Sai ce to wani abu ne? Sai ce eh, taso a hankali za ka yi, kai sanda, kai ma a tsare kake dai, amma na san za ka yi tsallakowa. Shehu Ibrahim buɗe ce auto baka saba da su bai? Ce a ni ban saba ba, isauri ka zo ni ka fitar da ni. Eh, sai ce ai haƙuri za ka yi, Ni na saba da su, suna shigowa ba abin da za su yi ma. Sai ce ai tun da na ce ka taso ka taso. Shehu Ibrahim ya taso ya zo kusa da shi, sai ya jaje ɗaya kawai sai ya miƙa shi gu ɗaya haka, sai suka koma gu ɗaya. Sai ce wani abu ka gani? Sai ce wallahi wa'annan abubuwan yanzu ya aka kake mu'amala da wa'annan? Ce wallahi ni ba mu'amala nake da su ba, duk sanda na kwanta kawai sai in ga sun zo. Da ya haka ɗin nan sai ga kuraye a can da damusoyi, sai ce ka ga mu fita daga wajen nan, wajen nan akwai hadari a ciki. Ice ai suna zuwa wa'annan, sun daɗe suna zuwa wa'annan, duk sanda mun kwanta su suke cika wajen. Sai ce eh duk da haka dai mu fita saboda wa'annan suna da sammatsi, in tsautsayi zo ba a sabo da su. To kura ce da damusa da maciji, kaga duk wa'annan mucuta ne ai. Shi agunsa ya san mucuta ne, shi kuma shi Ibrahim agunsa ya san wa'annan bayan Allah ne, ba sa cutarwa. Ka san mu abin da ya dame mu rashin yaƙini akan maganar Annabi Muhammadu, shi ne abin da ya dame mu. Idan maciji ne ka gan shi, Annabi sa ice baya cutarwa baya amfanarwa. In ka sa wannan bai isa ya cuce ni ba sai da izinin Allah, wallahi ba zai iya cutar ka ba. Amma da ka ɗarsa wannan kashe ni zai in yi sare ni, to gudu. Kana ɗarsa fita a guje, da ya sare ka ɗin kashe ka zai yi. To su irin wa'annan bayan Allah ba haka ba ne. A taƙaice dai in datse suka koma daga wajen Shehu Ibrahim kuma ya shigo ciki, da ya shigo ya ɗauki shimfiɗa ya mai da ita can. Sannan asuba ta kawo kai, sai ce to alƙawarin da kai mun za a yi kaza za a yi kaza, ya ce gaskiya ne. Sai ce to mi alwala, suka yi alwala, aka yi nafulfuli, sannan aka zauna aka yi wazifa. Bayan an gama wazifa, Shehu Ibrahim sai ya ce masa to abin da ake nufi da suluki, abin da ake nufi da wato fana'i, da abin da ake nufi da wusuli shine zuciyarka ta samu tsarki, ka wanke ta ya zama ba komai a ciki sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Idan mutum ne zo kwana maka mari haka, sai ka ce alhamdulillah, Allah ya tsara wannan tun a jikin lauhul mahfuz za ka mare ni, ni kuma ya ce in yarda da kaddara ta alhairi ko ta shari, kai ka bi umarni ka ni kuma na karɓa, ga ɗaya kuncin ana da sha'awa ƙara. Ya ƙara kwaɗa maka ce alhamdulillah, inda sha'awa ga baya. In yi ce aka ce to kuma na yafi ma, kada Allah ya tsaye da ni da kai don wannan abun da kai mun kaddara mun karɓe ta, kau da kai ke tafiyar ka. Yace shi farkon magana tukun ita a nan ake fara samunta. In ka ji ba ka da wannan a ranka, to ba abin da za ka iya yi a matafiyar da ake so kai tafiya a kanta. Kaga ba inda muke ɗauka ba, kai inda kake ɗaukar wasuli in an gaya maka a'a, ana so a baka Allahu ka tsarkake shi a ranka, ya zama duk abin da ya zo ma ka sallama daga Allahu ne. To mu sai muka yi wa ɗaukar wata fahimta, sai karatun ya nan sai muka yi nan. Shi sa da an ganka sai a ga mai saɓon Allah, ana ganin ka ɗan faira ne, kai ai wannan akwai sabo, ai ɗan sa ɗan shirka ne. Saboda me? Ba inda shehun ya faɗa kai ba haka kake binta ba. In ko ka saki hanyar da ibu, dole a gaya ma haka man waye kai, sai da dole a gaya ma. In muridi ne da kai zo tsaye da shi ka ce kai tsaya, wannan ilimin a ina ka same shi? Idan ya ce maka ai ilimin a nan yake, ka ce a ƙarya kake yi. Shehunan nan gaba ɗaya sun bunƙasa da ilimi ne. Shi kuma addini in ba ilimi baya yiwuwa, dole sai ka yi ilimi addini yake yiwuwa. Da aka waye gari sai ya ɗauki wani abu kamar lauje, ice Sharif, ice na da Allah in an fita bayan nan akwai wata ciyawa ta tare a yankota. Sharif yana fita ya ga ciyawa lub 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 lub, da ije ya kama sai ji tana cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wa Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai ya dawo a guje. Shehu Ibrahim ya ga gemu yana gudu haka kawai. To dattijo ne shi wancan babba. Izo ce she ai yanko ta ba zai ce saboda me? Ice na je zan yanko na ji tana faɗar sunan Allah tana tsarkake shi. Yanko ta haka. Sai ce za ta yanko ko? Ice je ka yanko. Da ice zai yanko sai ji ta ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai kuma da ce kai Shehu Ibrahim a dai mun wata jarraba wannan ba za ta yi ba. Ni ba zan yarda abu yana kama sunan Allah in yanke shi ba. Sai ce to abin da zami ni ban kwana da kai ana.
Sai ka dawo. Sai Shehu Sharif ce to dan Allah zan ma wata magiya guda ɗaya, kar ka sake wannan sirrin da zan baka wani ya ji. Ice to. Shehu Sharif ya ɗauko wata jaka ya kwance duk wani sirrin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ibn Shehu Ibrahim, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya tattara idan ka masa. Yace to wannan na baka, ya ce wannan kuma na mallaka maka, wannan ma na baka, wannan ma na Abul Abbas ne, shi ma na baka shi. Yace amma dan Allah kar ka sake ko da wasa ko da wani ka ce kai gausi ne, sai ran da bana duniya na mutu murus sannan ka wannan ikirari, amma mutukar ina yawa kan ƙasa kai mun alƙawari ba za ka yi ba. Yace ne alƙawarin ba zan bai, ce yi mun baya. Shi Ibrahim ya ɗau hannu ɗora kan nasa, ya ce ne ma alƙawarin ba zan taɓa cewa ni kaza ba ne sai ran da baka duniya. Yace alhamdulillah. Shehu Sharif ya tafi. Da ya tafi je ban kwana da mahaifinsu, aka girmama shi, aka kawo kaya aka bashi, ya koma gida. Shekara 1 wata 12 sai Shehu Abdullahi mahaifin Shehu Ibrahim sai Allah ya mar rasuwa. Sai na ayi ije can Shinjidi ya ji labari ai shehun nan da ka je garinsu babban malamin garin Allah ya mar rasuwa. Sai ya ɗauko yara ‘ya'yansa da wasu daga cikin yaransa ya taho da su ta'aziyya. In ya samu Muhammadu Halifa babban ɗan Shehu Abdullahi suka gaisa. Bayan sun gaisa sai ce na ji labari amini na abokina akan matafiyar la ilaha illallah Allah ya masa rasuwa, shi sa na zo in ta'aziyya a kaina da ku. Ya gama ta'aziyya ya komai, sai ce ina ƴan uwanka, sai ya tattaro su gaba ɗaya. Har Shehu Ibrahim ya ce wannan aminin babanmu ne, ya taɓa zuwa kusan shekara 1 kenan, ya zo yi wa kansa ta'aziyya da mu kanmu, saboda aka ya ce ai kiran ku dan ya muku ta'aziyya. Ya musu ta'aziyya duk aka gama. Dare yana yi irin waccan al'adar tasa, sai ce ya Alifa a taimaka mun da ɗaki mai ciwa in kwanta. Ya ce kai shi ɗakin Ibrahim. Aka je aka yi ɗaki shi Ibrahim, ya ce a nan zai kwanta. A ƙarshe da suka kwanta da dare yayi sai ya tashe shi, sai ce to abin nan da muka alƙawari za ka ban shi nake so, so nake a ban tarbiyya. Sai ce to da farko dai in ana so a yi tarbiyya a wannan daren za ka iya la ilaha illallah miliyan 100? Sai ce miliyan 100? Ya ce kai ai ko ɗaya ba za ta yi ba. Sai ce to za ka iya miliyan 1? Sai ce to sai dai in jarraba. Ya ce to ka yi. Ya yi ta a daren miliyan 100 da irin ƙayi ya rinƙa yi ya rinƙa yi, bakinsa ina sarƙewa yi yake yi yake, asuba tana ketowa yana haɗawa. Ya ce ka haɗa? Ya ce alhamdulillah. Sai yau da sai daren yau kuma, daren yau da yayi sai ce to ka rinka salatin manzon Allah, za ka iya salatul fati miliyan 100? Ce ba za ta yi ba. Yace za ka iya miliyan 1 kamar wancan? Yace kai ai tana da tsawo. Sai ce kai 500,000 rabin miliyan. Yace to zan jarraba. Da haka da ƙyar 250,000, asuba tana ketowa 250. Ya bira ya ce rabi akai. Yace to ka ƙarasa rabin. Yace shi an gaji fa. Yace haka za a daure ayi. Sha'anin aikin Allah haka ake mas. Tila dole sai an zage damtse, sai an yi tashammari kware da gaske. In ba a yi tashammari an zage damtse ba za a iya ba. Haka ya ƙoƙari ya haɗa ta, yana haɗa ta a dare na uku sai ya ce masa to da farko wannan abun da kai ladan la ilaha illallah ka ɗora shi a ruhin Annabi Muhammadu, salatin da ka yi ka ɗora shi a ruhin manzon Allah, ka ce kai ladan Allah baka buƙata ibe Annabi Muhammadu ladan. Ya faɗa, da ya faɗa sai Shehu Ibrahim ya ce to yanda ka faɗa ɗin nan Allah bawanka ne wannan izo guna akan in bashi tarbiyya, tarbiyyar da zan bashi shine Allah ka zama ganinsa, ka zama jinsa, ka zama maganarsa, ka zama hannunsa, ka zama kafarsa, kamar inda Annabi Muhammadu a hadisin Buhari da Muslim da Turmuzi da Nasa'i ba su saɓani ba, idan bawan Allah ya cika farullar da Allah yake buƙata ya tabbatar da ita, Allah ya ce ni zan zama jin wannan bawan, in zama ganinsa, in zama maganarsa, in zama hannunsa, in zama kafarsa, zai rinka magana, ni nake magana amma ba shi yake maganar ba.
Ya gama wannan, Shehu Ibrahim yi ma addu'a, yi ma addu'a, sai ce to in Allah daga yanzu idan ka ya daina sabo. Yace kamar ya sabo? Ce in mace ta to sai ga ba mace bace, sai ganta kamar dutse dutse ko bishiya. Ah, kamar da wasa. Shehu Abdullahi yana fitowa ya ga mace ta to sai ga kawai kamar dutse ne yake tafiya, kamar bishiya ce. Idansa an raba shi da sabo saboda tsarkake la ilaha illallah dai. Izo gun Shehu Ibrahim ce abun fa da ka gani fa haka nake gani fa. Sai ce ai kaɗan ma ka gani, ka rabu da ka riƙe Allah akan abun da ya ɗora ka. Yace Allah ya ɗora mu akan mu faɗe shi, mu faɗe shi, mu faɗe shi. Yawan faɗa Allah shi ike sawa Allah ya shiga zuciyar ka rinka jin tsoronsa fiye da duk wani makaluki. Rashin tsoron Allah shi zai sa kyankyaso in yi direma a nan ka rinka tsalle duk ka tada hankalinka. To haka ne yanzu kadangare da zai dira a nan, ka ga dira a nan, dama dan uwanka ne, kana ɗauka an ce ka so dan uwanka abun da kace, to wallahi da ka ɗauka shi zaka jefa. To haka ake ai, kowa ba zai nutsu ba. To saboda me? Saboda ga tsarin. A taƙaice wannan hanyoyi ya rinka ɗora shi, ice to zuciyarka ta samu tsarki sai ka zama sufi. Sufi abin da take nufi kamar gashi irin farin nan kalkal kalkal kal a nan ɗin dabba ko rago ko tunkiya da makamantansu. To haka ake so zuciyar bawan Allah ta zama. Ba ka riƙon wani, ba ka daina magana da wani, ba ka da abokin gaba. Musulmi ɗan uwanka ne duk inda ka gan shi, in yana abu mara kyau addu'a za ka yi, Allah ka sa ida mai kyau, ni kuma Allah ka ɗora mun, ni ba wayo na ba ne yasa ka tsarkake ni, shi ba dan ba ka son sa ba ne ka jarrabe shi. Wannan ita ce tafiyar bayan Allah sufaye. Ba mu ba, in mutum yana abu sai ka rinka tunanin Allah ya tona ma asiri. Dan uwanka ne musulmi, so kake bala'i ya same shi. To yaya ko za a yi ka samu tsarkin zuciya irin na wa'ancan? Ya gaya masa da ya abubuwa iri iri iri, ya riƙe wannan abu. Wallahi ta kai Shehu Sharif a Shinjidi idan ya fito duk abin da ya faɗa sai Allah ya tabbatar da wannan abu. Saboda me? Ya samu cikakkiyar tarbiyya ta tsoron Allah, tarbiyya ta biyayyar Allah, tarbiyya ta salatin manzon Allah. Ita ake kira tarbiyya. To amma mu ba haka muke ba. Sai yaro kankane malami ya sa shi a ɗaki, ka je kai kaza, da ya fito sai ya nuna carbi, me sai ce Allah ne. Kaji da kiki. Allah da iwa kansa da kansa take da kirari, ice shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. A hijabin wahadaniya na Isra'i da Mi'raji, mai Allah ya ce? Manzon Allah sa ya ce na je na ga siffa Allah, yake cewa shi ne Allah da ba a taɓa shi a ji shi, kai ko ba sai in mare ka ma kuma ka ji mari na, kawai zan kwaɗa maka mari. Kaga kenan ƙarya kake yi. Ya ce kuma shi Allah ya ce shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, in ka zo za a ce ma wane, to kar ka ce kai Allah ne, ƙarya kake yi. Ta ina kaga ta ina? Wannan sabo ne, kuma wannan babu shi a rubuci. Kuma Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ba su yadda da wannan hanyar ba. Duk wanda zai fito ice suna ce wallahi ce ne kayan a rubuce, wallahi har abada ba zai kama abun ba. Allah ya ce shi ba a taba shi a ji shi, shi ba mace ba ne, shi ya mata, shi ba namiji ba ne, shi ya mazaje, kun samu mushkilu, shi ya yi shi don ka tabbatar da Allah shi kadai ne. Sai ce ma a siffarsa ta Allahu bai riki uwa ba, tsaya ka ji, ba shi da uba, ba shi da mace, ba shi da ɗa, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba irinsa, ba kwatankwacinsa, ba tamkarsa, bai da abokin tarayya. Shi kaɗai mai ƙwallon ƙwaltallantar, ya gagari kowa, ya ishi kowa, ya buwayi kowa, kowa shi itar, kowa shi ike bari, da wanda iya yarda da shi da wanda bai yarda da shi ba, wa ya halicce shi? Allahu ne shi kaɗai. To idan ka zo kai mai kishiya aka ce me hujjar da shi Allah ya siffata kansa da wannan, haka kake kai? Ba kake ba? To sai ka bar siffar mai ita ya gagare ka. A cikin Buguyatul Musulmi na kowa nan ina da ita, ₦120 ce. A ciki wani sufi ne, rikakken sufi, ina rashin lafiya ɗaki, sai irin wa'annan suka zo ce salamu alaikum, ice amin wa alaikum salamu, wane ne? Sai ce Allah ne. Sai ce ƙarya kake yi. Kowa nan ina da littafin da Allah aje a duba Buguyatul Muslimina. In baka gan shi ba na dawa ka zo nan da littafin, ni sai in ɗauko nuna maka. Ka ji abin da ya fara cewar, sai ce Allah ne, sai ce ƙarya kake. Sai ce Annabi Muhammadu ne, ce ƙarya kake.
Sai ce shaidan ne, ya ce yauwa kai shaidan ne. Sufi ne wannan rikakke, gashi manta sunansa ne, ina cikin littafi. Ice wallahi sadda ka faɗi wannan da akwai mutane kusa da ni za su shaida akan wannan maganar, wallahi sai na kai ƙararka an sare maka wuya. Allah ya ce duk wanne ice shi ne shi, Allah ya ce ku ƙyale da shi, na rantse da zati na sai na ƙona shi a wutar da ba zan fitar da shi ba. Kaga kenan in ka zo ka ce wa'annan shehu ne alloli, kai musu ƙarya, su ba su gaya ma ba, a rubuce babu. In kuma da akwai, ka ɗauko littafin ka ce ai littafin suwa ne ya ce kaza ne shi, babu. Wannan surutai ne yara shaidan ya shiga jikinsu. Malamai masu neman girma suka kudundune yaran, suka hana su ilimin da ya kamata, sai a ba su ilimi, wai ilimin hakika. Me ilimin hakika? Kai na ce ma ka zo ga ilimin hakika za ka gan shi. Dan zan ce ka zo mun da shi a rubuce, za ka zo mun da shi a rubuce, ka kayan shi a rubuce, kuma in karanta siffofin hakika ɗin in gani. Ka koma hakikarka kai wani haka, na zama alifin tafarida, ka ji ɗan iska. Wallahi magana ce, wa'annan mutanen wallahi ba su da kirki. Mu yan Tijjaniya ne, amma ba mu san irin wannan a cikin Shehu Tijjani ba, ba mu san wannan abun Shehu Ibrahim ba. Ka ɗauki Kashiful Ilbasi, littafin Shehu Ibrahim Nyass, Kashiful Ilbasi, yaya rikicin duniya na Shehu Ahmad Tijjani, ka ga maganganun da Shehu Ibrahim ya a ciki, zai kai tudun Alkur'ani littafin. Ka je kasuwa 750 ake sai da shi. Kashiful Ilbasi sunan littafin. Wallahi kana gani inda kana zagin sa kawai bai ma kuma ba, kana ganin sa kaza ne, wallahi a ranar zaka istighfari ka da ƙaunar sa. Saboda duk abin da zaka ji wani mutum ya zo ya faɗa ma, wallahi ƙarya zai gaya maka. Dan in gaya ma gaskiya, to kar ka zo gona ma sai lalle ka zo, dama na ce ka zo ne. Magana guda ɗaya ce, wa qul haqqa wa in kana murra. Ka faɗi gaskiya, in ji Annabi Muhammadu, ko da murce ɗaci kenan, ka faɗi gaskiya ko ɗaci ce ka faɗe ta. Wa qul haqqa walau ala nafsik. Kamar za Allah ce, ice kai Umar, faɗi gaskiya ko a kanka ta zo, faɗe ta. Magana ba ta ƙare ba. To a taƙaice, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya masa baiwa wanda za mu zo kan tsari na ɗariƙa da yanda ya tafi da al'amarinsa, da inda duniya ta sallama masa, da inda Allah ya bashi karamominsa, da inda i kaza, da inda i kaza, ko da a taƙaiƙaice ne. Wannan a Sharif Abdullahi Ashingidi ya karɓi wannan abin, ce to shehi, na zo da 'ya'yana da kuma yarana. Ice kai ku zo, duk da wannan ya fito ice kaza ne, 'ya'yana ku zama sabiquna al-awwaluna, ku zamo farko a gaba, kar ku yadda sai mutane sun sallama mu sannan ku zo ku sallama. Ka ce to baba, ya sunan? Sai ya ce ba zan gaya muku ba, sai lokaci yayi za ku ji shi, in ya fito ku bi shi, ni a sannan bana duniya. Shi kunso abin da zai kunso, saboda haka ya ɗebo jama'arsa ya dawo garin Shinjidi. Ke Ibrahim ishigalta da karatuttuka da neman ilimai iri-iri da wasu abubuwa da yawa. ‘Yan uwansa tun daga nan sai suka fa sama ido wannan. Sai wannan zai ce a an ce ka haddace Qur'ani, ce a to zauna mu zuba da kai ma. Dama haka yake cewa zauna ta zuba da kai kai kallo. In ya fara karatu fa sai babansa shi Abdullahi ya ce bashaka. In yi dama da ya isha'i, in yi jingina haka, in ya rinka karanta Alkur'ani baya buɗe ido tun daga alif sai ya zo wannasi. Shi sa Shehu Tijjani ya ce ɗariƙa Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta karatun Alkur'ani. Duk wanda ika yi ɗariƙa anan sai an ba shi cewa to za ka yi ɗariƙa, eh to da farko za ka bi iyayenka kuma ka tambaye su za ka yi ɗariƙa Shehu Tijjani. In sun ce a'a, ka bi su, bin su farilla ne, bi na sunna ne. Ma'ana sunna ta wani ta kaina, bin Shehu Tijjani sunna Shehu Tijjani ce. Sunna shine wai hanyarsa, hanyar da ibi kenan, shi ake kira da sunna. Ice su ko bin su wajibi ne, farilla ne. Da Allah wannan bai girmama ma iyayenka ba. Sai ce na biyu, in ba su yadda ba ka barta ka yi wacce suka yadda da ita. Sannan kai in same ka kana ɗariƙa Shehu Tijjani, kana shan taba, kana shan wiwi, kana shan giya, amma zan addu'a In kana son karɓan addu'a Allah iyaye ma ka zama iri na ko kafi na agun Allah kaɗan ne da wannan baiwar tasa. Yace ba ma buƙatar da'irar da zaka zauna wacce muke da ta, in dai ka fara wannan tasbihi mala'iku ma suna sauka, kamar inda manzon Allah yake cewa duk da'irar da aka yi ana faɗa Allahu da tsarkin zuciya, ana faɗan manzon Allah da yaƙinin tsarkin zuciya, Allah ina turo mala'iku su kewaye wannan da'irar irin ka zuba mata albarka. In ka ga ba su zo ba wasa ake agun Allah ko baya wasa. Ma kalaqatukum abasan wala tarakatukum suddan wa ma ana bi gafilun amma ta'amaluna. Allah ce ban halice ku dan wasa ba, ban bar ku kamar saura ba da an rakito yayi a zuba mata, a'a ba zan manta da duk abin da kuka aikata ba, zan kama ku akan haka. Allahu ici. Kagi kenan ya dora ka akan me wani gudabe. Sannan idan ka yarda da wannan, a ce ma to ba a haɗa ɗariƙar Shehu Tijjani da ta wani wali. In kana ta wancan wani Shehu Tijjani ce ɗan uwana ne kai tasa, ni ma kantawa na yi na waliyan da suka gabace, na yi ɗariƙar su daga baya ni ma netawa. Kuma kakka soki wani wali dan kana bi na dama ka Shehu Tijjani ke cewa ba a sukan wali, duk wali wali ne, duk wanda Allah iya da shi ka sallama masa, amma ba a ɗariƙa ta da ta wani, in za ka yi ta ita kaɗai za ka yi. Sannan ice a taƙaice da duk sharɗa iri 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 da makamantansu, duk waɗannan sharaɗai ne wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu in ka zo zai baka ɗariƙa duk sai ya karanto ma waɗannan abubuwa. To ƙarshe sai aka ce ina daga cikin ɗariƙa Shehu Tijjani karanta Alƙur'ani. Shehu Tijjani wallahi duk dare da Ƙur'ani ike shafa'i da wuturi 20 20 ya buge sai ya kama wani aikin. Yasa ya ce da ɗalibansa duk wanda ba zai Ƙur'ani hidima bai cika ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani ba. Da ƙyar da haka aka dawo ko sati ɗaya ne ya tsaye da su, a wata ɗaya ne ko wata biyu ne, yace duk lalacin ka dai kana ɗariƙa Shehu Tijjani ba za ka sauke Ƙur'ani a wata biyu to ba za ka yi ɗariƙa ba. Izu ɗaya ɗaya, izu ɗaya ɗaya kullum ka kasa yi. Shi kuma ya ga kullum Ƙur'ani yake saukewa saboda tafiya irin tasa. A taƙaice shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya cika, Allah ya baza ma shi da ilimi, mutane daga gari gari sai a rinka zuwa ana lallaɓe ana jin karatunsa. Ana nan ana nan shekara 4 daidai ran watan Rabi'u Awwal, ranar da ake maulidin gidan Shehu Ibrahim 15 ga watan Rabi'u Awwal, 'yan Tunusiya da 'yan Ghana da 'yan Gambia da 'yan Turki da 'yan Mali da gasi nan dai na duniyar wannan zamanin suna halartar gidan Shehu Abdullahi. Shi wansa Muhammadu Halifa Isiyari tarihin Annabi. Shehu Ibrahim karansa ƙasa'idu irin su Alburda, irin su Hamziya da wani fanni na diwaninsa da ifara zanawa. Haka ake cika. To an zo an cika ko ina ɗan adam ne ana so a ji muryar Shehu Ibrahim wajen ƙasida. Muhammadu Halifa ya karanta tarihi, ya karanta sira, wa ake jira? Shehu Ibrahim ya fito. Sai ga na ai Shehu Abdullahi Asharif Anjid Allah ya masa rasuwa. To sai magana ta bazama anan ta yawo. Shehu Ibrahim yana ɗaki sai aka gaya masa, yace to ya rasu, aka ce eh, ce Allah sarki mutumin kirki wanda baya san saban Allah, mai biyayya ga hanyar Allah, mai ƙaunar manzon Allah. Ya masa addu'a, ya masa addu'a. To da iji wannan dama ya ce kar ya bayyana kansa sai ya rasu. To ya rasu. Shi Ibrahim ya shiru, Muhammad Halifa ya turo ce a kiran shi Ibrahim, aka zo aka ce ya ce ka fito kai ake jira, ya ce ka ce ma ina zuwa akwai abin da nake. Shi Ibrahim sai da igama shiryawa, ya yi alwala, ya yi nafila, ya yi zikiri, ya karanta Alkur'ani, sannan ya ɗauko mayafi iyafa, ya ɗaukan diri ya riƙe, sai da ƙarfe 3:30 dare ta yi, mutane sun ƙi motsi, so ake siya fito. Muhammad Halifa i miƙe i tsaya, kai an ce ku kira shi man, ai wannan kaza ne, ina ta faɗan maganganun da ba sa maimaituwa. Shehu Ibrahim da i fito sai ya tsaya haka, sai i kalli yawan jama'a ana dara ma ana nan za ka biyo, wannan ya taɓa rigarsa, wannan ya taɓa hannunsa, bai kowa magana ba. Sai da yawo kan dutse ya tsaya sai ce ya ayyuhan nas wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtan idha annani khalifatu tujani mawhibatun min Ahmadul Adanani.
Da ya faɗi wannan maganar, sai Muhammadu Halifa ya ce, kai Ibrahim, ma a sabaka? Ya ce khairu. Me ya same ka? Ya ce alhairi. An ta'alamu ma taqula? Na'am. Ka san abin da kake faɗa? Ya ce na sani. Me kace? Ana khalifatu Shehu Tijjani. Yace wane ne kai? Ka san Shehu Tijjani kuwa? Duniya ce ba a bayansa, shi ne kace kai ne halifarsa, mu ba mu zama sai kai. To baba ma bai zama halifa bare kai. Sai tunanin sai ya nan tafiyarsa sai ta nan, shi Shehu Halifa Muhammadu Halifa kenan. Sai ce wallahi yaya, wallahi an duk duniya ba halifa Shehu Tijjani sai ni. Sai ce kai ku riƙe min yaron nan, ku riƙe shi. Aka kama Shehu Ibrahim aka riƙe shi tamam. Sai ce ɗauko igiya a jika ma, aka jika igiya. Sai ce ku mai da hannunsa baya, aka mai da hannun Shehu Ibrahim baya, aka ɗaure shi aka kam. Sai ce ku ɗauren kafarsa, aka ɗaure. Ya ɗauko kujera irin wannan, ce ku zauna bi, aka zauna. Ce ku ɗaure mun shi a jikinta, aka dabaibaye shi. Abubakar, Shehu Abubakar Surun Bai da Shehu Hassan Cisse suna zaune. Sai Abubakar ya ce anya anya maganan nan fa ta Shehu Ibrahim ya kamata a kalle ta. Kaga yanzu su wa'annan fa ƴan uwan mahaifinsu ne, kamar ƙannan Shehu Abdullahi ne mahaifin Shehu Ibrahim. Sai suka ce anya abin nan da Shehu Ibrahim ke faɗa ba gaske ba ne, mu a garin nan ba mu ga mai iliminsa ba, a wajen gari ba mu gani ba, ba mai karatunsa, mu tafanni ne. Amma kaga halifa kuma gashi ina so in maganganci. Sai Abubakar Surun bai ce kai halifa, ya ce na'am, a ƙyale. Ya ce a ya baba kawai ka ƙyale shi, mutumin da ya haukace ya san Shehu Tijjani a duniya kuwa wallahi ba za mu ƙyale shi hauka ya gaba ba. Sai ce a kai shi wani ɗaki, aka buɗe ɗakin aka sa Shehu Ibrahim ga kujera a jikinsa. Sai ce da Allah jama'a ina wannan iya yasin? Yan Sudan suka ballo, yan Tunisia suka ballo, ce ku zo, mutum 10 za a waro mu, aka waro mas. Ina masu kafi da ka? Wai suka ballo, ce ku zo nan. Ina masu amanar rasulu? Ga mu, ice ku zo nan. Masu falaki da nasi, laqad ja'akum fatiha, falaki da nasi. Ina masu kulwar lahu, ku shigo. Ice ku yi min ƙawanya da Allah, ai ta tofa masa aljanin da yake jikinsa ya sake shi. Ina masu bahur na hayaki na aljani, da Allah a taimaka. Wannan ita fa a guji hankalinsa a tashe, ya je ya danko wannan hayaki da wannan a hada a zo a kama. Aka turnika ɗakin, suna tofin hayakin ya dame su, shi ma da yake hayakin ya dame shi, sannan Shehu Ibrahim hayakin ya dame shi. Da asuba ta keto, Shehu Ibrahim sai buɗe idansa, wannan zikirin da za a je ana yawan yin sa, da ya buɗe baki aka sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai aka daga waɗanda suke gun kawai matasa ne, sai suka tafa. A'a, yana yi suna yi, Muhammadu Halifa yana ya kuke kula wanda ba hankali suke. Suka ce wallahi Halifa mu mun gane wallahi da hankalinsa, kawai san Allah ne idamar da Annabi Muhammadu. Muna ganin kawai a kwance masa dan ya ce shine halifa. Sai ce to kun san fa yana da asararu fa, kasa sihirinsa ishige ku. Suka ce mu wallahi mun san shi da ƙaunar manzon Allah, dan idan ya zo yana ƙasa ido girgiza mu da zuciya yake in yana faɗar ƙasidun manzon Allah. Mu ba mu san shi da komai ba, mun san malami ne na Alƙur'ani, malami ne na ƙaunar manzon Allah. Matasa ku bankara ɗaki mana. Suka bankara ɗaki, wasu suka je suka ɗauko diga ta bayan ɗakin kat ka ana ku bari ku bari a fito da shi, ina suka yaga ɗakin, suka yanke wannan igiyar, suka yi kace-kace da kujerar, suka fito da Shehu Ibrahim. Sai yana ya ɗebi jama'an nan fa, in ya ce la ilaha illallah Muhammadu sai a ɗauka ana ta yi, ana kewayo, ana ta yi, i kewaye Kaula tas. Ije wani guri ce a zo a yi sallah, aka yi sallah ta asuba, da aka zo a zahar, aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi insha'i, asuba ta keto kai, shi bai ci abinci ba, su muridan da suke gunsa ba su ci abinci ba, kowa bai je gida ba, sai da aka yi kwana 3 ana zagaya cikin Kaula ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To sai almajiransa a wannan lokacin sai yawan su na gari gari yawa, duk wanda ya tafi ganin sai ci kai ai mun je Shehu Ibrahim ɗin nan ya balle, ai yanzu shi ne Halifa Shehu Tijjani. Manyan malaman gari su ce za mu je mu gwada shi, da ka zo dama duk girman ilimin ka in ka zo gabansa, in dai ka zauna haka, in ya ce da me kika zo, Da kaza ne. Sai ima magana guda 10, wallahi ba kai saka bashi amsa ɗaya ba. Ƙarshen baka ba sai ya ce to ni tambaye ni, sai ya ce a shewa ai kawai na sallama biyayya zan yi. Shikenan magana ta ƙare. Ya zo ya zauna yana ta irin wannan abubuwa, mutane na gari gari, wannan gari ya ɓallo, wannan gari ya ɓallo, duk wanda ya zo gun Shehu Ibrahim baya gaya masa saboda wani abu in ba ƙaunar manzon Allah ba, illa ya ɗauko ɗariƙa ibaka. Shehu Ibrahim itara mutane suka ce to Shehu Tijjani ya ce ita wannan faida za ta zo a hannun ɗaya daga cikin muridai, in ta zo zai rarraba, ya ce yanzu zan raba muku ni. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu ba komai ake kira faida ba, sai ya ɗauko kamar hurra kamar bal ɗin nan ya buga ta a sama, ta ya sama irin gume, ce to ga faida, kowa ya buɗe hannu, suka buɗe hannu. Ya ce to ya za a yi da ita? Suka ce a ai to kai ka san yadda za ka yi. Sai ya ce to yanka ta za a yi, in an yanka abin da ke ciki sai a rarraba shi, domin idan ba yanka ta aka yi ba kaga su wa'ancan tunaninsu su hau kai, suna ganin in sun hau kai za su tsaya cak sannan su yi kirari. Shi kuma sai ce a buɗa ta za a ga meye a cikinta. An gane ai. Shikenan sai ce ku buɗe hannu, suka buɗe, ce to zan buɗe muku abin da faida take nufi. Abin da Shehu Tijjani yake nufi da faida ba wani abu ba ne, kyauta ce ta Annabi Muhammadu, a rarraba muku ƙaunar manzon Allah da jin nauyin manzon Allah da tafiya akan san manzon Allah da tafiya akan sanin girman Allah da kuma bautar Allah. Kar ka sake kana ɗan Tijjaniya baka nafila azumi, sallah ba za ka yi nafila ba sai dai ka yi tsuranta, kar ka sake kai wannan. Kar ka sake kana da naira 100 ba za ka ɗauki naira 20 ka bayar don girman Allah a rayuwarka ba, kar kai wannan. Wannan ita ake kira faida. In an tafi a nan ba inda ba za ta shiga ta fita ba. To sai aka yi mata wani tawili daban. In an ce ɗan faida ne kai, sai a ga wani babban mutum ne mara kirki, ko a ɗau wani abu da bai kamata ba a liƙa ma. Saboda me? Saboda malamanka da suke ma tarbiyya sun yadda da wasu abubuwa, za su gaya ma abubuwa na ƙarya wanda ba shi ne akadin Shehu Tijjani ba, ba shi ne akadin Shehu Ibrahim ba, ba shi ne akadin ɗariƙa ba. Idan waccan hanya ce ɗariƙa, da Allah za a yi, wa zai shige ta? To babu mai shigarta. Amma da aka gano hanya ce mai kyau, hanya ce tsarkakkiya, sai Allah Shehu Ibrahim ta goma shi da abu guda bakwai. Na farko, cika shi da ilimi. Na biyu, zama malamai na zamaninsa, zaman shugaban ɗariƙa na 'yan Tijjaniya na duniyar wannan zamanin. Baban ya Senegal ba, ya ce shi ne halifa Shehu Tijjani, kuma dama ba a samu ba sai a kansa, to gashi ya bayyana. In kuma ka ce kai ne, tambayoyi za su yi ma duk abin da ka zo da shi na tambaya, in ya kasa amsa ɗaya, shi ba halifa Shehu Tijjani ba ne. Domin shi halifa Shehu Tijjani wanda ko ina ya sani. Ka ji dai a baya na faɗa, Shehu Tijjani da Alƙur'ani yake shafa'i da wuturi. Ka san ko wanda zai wannan diddare za ka tinkare shi ka ce wannan sa'a na ne? Baka isa kai wannan maganar ba, domin da ya fito ka fito ma sai ka ɗimo ce. Akwai wasu mutane guda biyu, mutum ne ya tsinci dinariya 100, ba shi da abin da zai ci a gidansa. Yanzu nan ka tsinci dinariya guda ɗaya yanzu a lalace ka sayar da ita 50,000. Sai ya tsinci guda 100 amma abin da zai ci a gida babu. Ya ce to ma'aiki ya ce in kai tsintuwa ka kiyaye jakas da abin da ke ciki, ka ajiye ta shekara ɗaya kana ta kana na yi tsintuwa na dukiya dinariya ce, in mai shi ya zo izo ya karɓi kayansa, sai ka shekara ka ne, in mutum bai zo ba sai ka sha'aninka da ita. To sai da aka shekara ɗaya ba kwana ɗaya, a gobe za kwana ɗaya, yana ta murnar zai ci wannan aba, sai aka yi sallama da shi. Yana fitowa ya ce wallahi kuɗi na zubar dinariya ce guda 100. Ice eh haka ne, ni na tsince ta, ai yau kusan ma da ta kai gobe da tun na yi sha'anina da ita. Ina zuwa sai in shiga ɗaki, ke matan nan ta ɗauko kuɗin nan, me za ka yi? Me ita ne zo? Me shi ɗin ne da in za ka bashi to ka raba biyu. Ce a'a, maganar Annabi Muhammadu ta fi dacewa a cika ta, wallahi na fi ki so, da yunwa muke kwana ga kuɗin a ɗaki, amma ba nawa ba ne, saboda haka ɗauka a bashi. Ya shiga ya ɗauko idan ka masa, ya buɗa ya ɗauko guda biyar, ce wallahi ba zan karɓa ba, ina neman lada gun Allah, na isar da saƙon manzon Allah. Shin wannan mutum bai kai mutum ba? A wannan maras ka ɗauki wannan kuɗin da in ma kuɗi suna nan a zuba ana kallon ka, in ka hango wallahi wani wa faɗuwa zai Ya faɗa kai na ɗaya tashi, ba ma mutum cigiya ba. To haka zai yi. To shi ko wannan ya ɗauka ba kowa, amma ga abun da wallahi wani abu ai a wannan zamanin haka za a yi. Wallahi yango za ku gan shi, wallahi sai ya faɗi, ya faɗi kife su kuma ya tashi. So batun ma izo muku tambaya, dama bai mata so ba. In ma kace kuɗi muke nawa, ce ban gansu ba, in yanan wallahi ba ya kama shi ba. To yana wajen ka so yake ƙwace kuma ya gansa a ƙasa. To wannan mutum da i wannan aiki, wa'annan mutane suka ce kai, amma kai jarumta. Sai mai kuɗin nan ice wallahi in kai ba ɗan aljanna ba ne, na saki mata ta saki uku. Sai aka ce a'a, wannan ai gaibu ne, ka san gaibu? Ice wallahi ban sani ba, amma wallahi wannan ɗan aljanna ne. Ya kwana da dukiyar yana matsayin miskini, kullum ba abin da zai sai an je an nomo ga dukiyar ta shekara sannan ya ɗauka ya bayar, an bashi ya ce dan Allah ya dan isar da saƙon manzon Allah. Duk wani malami da aka je fatawa sai ce matarka ta saku, ai wannan magana gaibu kake. Mu kowa wanda ya rage a duniya Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Aka ce to kaga shehun nan na Maroko a jegunsa, in ya ce kai ka saki matarka ta saku, ice na yadda. Aka tawo gun Shehu Ahmad Tijani, ina masallaci, ya ga jama'a haka akan dawakai an tsatsaya, ya fito suka yi sallama ya amsa, suka ce da yi duk suka ba shi labari, suka ce to wannan ya ce akan wannan abu, ya ce wannan, ya ce in dai wannan mutum ba dan aljanna ba ne, wallahi matarsa ta saki saki uku. Shehu Tijani ce eh wallahi haka ne, wannan dan aljanna ne. Suka ce to shehu, Qur'ani ko hadisi? Kawai wannan ya tabbatar da wannan. Sai ce eh gaskiya ne, a Qur'ani Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. Ya ce wanda duk ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah ran alkiyama, wa naha an-nafsa, ya hana ransa, anil hawa, gaban abin da take so, Allah ya ce fa innal jannata hiya al-ma'awa, aljanna ce makomarta. Wannan mutum yana son dukiyar ya hana zuciyarsa. Suka ce wallahi shehu mun yadda kuma haka ne, shikenan magana ta kare. To su suna da ilimi na in sun gaya ma suna da hujjar da za su gaya maka. Ka kawai sai aka ce Qur'ani ko hadisi wanda annabi inuna haka, ta kyanan sai ya ja alqur'ani, bai gama da su ba, kuma suka sallama suka yadda wannan nasin haka ike. Lalle Allah ya faɗi wannan. Duk wanda zai ji tsoron a tsaya gaban Allah ran alkiyama, zuciyarsa ifi ƙarfinta, duk abin da take so na sabon Allah ya ce wallahi ba za ki ba. To wannan baka san dan aljanna ba, je ka duba shi. In kuma shi ike wannan i tabbatar da kansa Qur'ani ya ce shi dan aljanna ne. Kaga magana ta ƙare. To a taƙaice wannan ta sa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya riƙa akan irin waɗannan abubuwan, yayi wancan, yayi wancan, yayi wannan. To daga ƙarshe wallahi da izo izauna, malamai suka kewaye shi, jama'a ta taron masa gabar da yamma, kudu da arewa. In zai ci abinci ba shi za a yi, in zai sha abin sha ba shi za a yi, in zai canza kaya ɗuma-ɗuma za a kawo ajiye masa. Mota in ya hau wannan yana ajiye ta, sai a ce direbansa ɗauke ta, ɗauke ta, sai a ɗauko sabuwar dala ajiye masa. In ya zo haka sai ce wannan kaɗan ne akan ƙaunar Annabi Muhammadu. Wanda ya riƙe annabi wannan ba komai ba ne, a gun Allah ma ake nema. Haka in samu muraidi duk abin da ake buƙata sai a kawo masa. To daga nan a gida sai aka bujuro da zagi da duka da abin da bai kamata ba, ci barkatai aka diran masa ba fiye da tunaninka. Sai ce da ‘yan uwansa abin da za a yi, ku zo mu ban nan. Suka ce a shehi, nan gidan mahaifinka ne, ka zauna a nan. Da ya zauna, akwai babban yaronsa ana ce ma Bubakar, ya to sai halifa ya ce wannan yaron kar ku bari isha ko kashe shi ma ku yi. Sai jifa rat da sai aka fasa ma ido nan, idonsa ya faɗi, ya ɗau idon a guje ya faɗi a gidan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce ah Bubakar, me ya same ka? Sai ce waje ne kawai na to su ƙarfe da duka. Sai ce matso matso matso, jini na ɗaukar. Sai Shehu Ibrahim ya zauna akan kujera, ya kama kansa ya ɗora a nan ɗinsa. Ka ɗauki Hayatin Shehu. Hayatin Shehu a kasuwa ake sai da ita ₦200 ce.
An gane abin da yasa nake faɗa, don ka je ka ɗau littafin sai ka rinka karanta, kai ma kana ganin abubuwan da aka yi. Sunanta Hayatu Shehu ko Ka Duniya, ka ce aban Ka Duniya ko ka ce aban Hayatu Shehu, shikenan ka huta. Wannan ta sa ya zaunar da shi a nan ɗinsa, sai ya ɗauki ƙwayar idan ga muridai suna ta kuka, suna shehu za mu mai da mutane. A'a, mun ɗauki aikin da annaba suke yi, kore mutane zuwa la ilaha illallah, mu jura zagi, mu jura duka, mu jura kora da tsana da kyama, duk mu jure, gaba kuma daɗi za mu ji. Ba dai Allah muka riƙe ba, muka sa manzon Allah a gaba, magana ta ƙare. Mu ji daɗi a nan duniya, mu je can lahira mu ji daɗi. Sai wani ne ko ce ku ci daɗi a nan, ku ci duka a can. Shehu Ibrahim sai ce to ka ku raddi. Su ɗaliban sun cika, dan in wuce ku cinye wa'annan, wallahi cinye su za su, amma ce kar a taɓa. Ya ɗauki idan ya haka, ya ce bismillah, ya wani irin gani idansa yana sama, amma suka ce daga bismillah nan ba su ji mai Shehu Ibrahim ya faɗa ba. Ya gama igaba ita tofa, ijuya idan ita tofa ido, sai suka da an ce ya ce bi haƙƙin Muhammadu Rasulullahi. Sai ya ɗora idan abu gidanta, ya mutsuka ya mutsuka, sai ya rufe haka da hannunsa, sai ya ɗauko mayafi wani yanki in gidan gwalo ruwa, sai ya goge jinin, duk goge ga gu ya koma. Sai ya ce a kai Bubakar ɗaki a kwantar da shi, kada a tashe sai ya farka da kansa. Bubakar ina kwance ina bacci ina bacci, sai ya mafarki Shehu Ibrahim ya ce tashi man, yana firgita idansa sai ya koma, wallahi ba za ka ce wannan ne ya fita wannan bai fita ba. Dan Allah wanda ya riƙe Allah ya riƙe manzan Allah, in yi wannan abin mamaki ne? Ba mamaki. Duk irin waɗannan waliyan baya sun na taɓa faɗan wani, na ce sunansa Aliyu bin Hiti, a cikin garin Hiti yake, amma mutane ce a an ce kai wali ne ko wai me wali yake, kullum wani dan iska sai ya zo mata da wannan tsokana, irin dai yan tsokanan nan, an ce ai kai wali ne, nan kawai sai ya biyo bayansa. Ina za ka ce unguwa na ne, mu je in raka ka. Ya zo suna tafiya suna tafiya, suka gangaro wani kogi, sai aka tadda mace tsirara, mamanta a tsetse. Shi Aliyu bin Hiti ce zo ka taɓa wani abu mai santsi, shafa mamanta, ishafa ishafa, shi ma wannan izo ikama nan ikama nan, yi idan da kuma shi ko Aliyu kawai haka yi, ya ce shi kenan zo mu tafi. Suka yi gaba, suna gangara sai ga wani maciji him kamar tarin dogon dabino. Sai ce ka ga wancan da santsi, zo mu je ka wancan kuma kaushi zaka ji. Sai ce a Ali, sai ya fara ja da baya. Ka fahimci wannan ai kan a ce mai da inan a guje, macijin ce da Allah ya haɗa mu. Shi Ali ya shafa kan maciji, iji shi karsa karsa, saboda shi da wancan abin da ya taba da wannan bai raba su ba, ba ya taba don jin daɗi, shi ko wancan tuni wandansa duk ya jike da mazi. To kaga bambancin a zuciya yake, shi wannan da tsarki wancan ba tsarki. Macijin fa ibi shi da ya ji motsi kai sai ice gashi nan, sai ije gida ana riƙe shi, matar tana me yasa ake cewa maciji ne, garin yaya Ali ne ya turo shi. Sai da ije inda zai je idawo ita an riƙe mutum, sai ce ku sake shi. Sai ce abin da kake ne ubangiji na dan ya kare ni inuna ma haka. Matsohon ma tofi ya tofa masu kulhu wallahu uku a wannan ido uku a wannan, ya ce Allah da ba za ka ƙara firgita ba za kuma ganin sa ba. Shikenan ya daina. Da Ali ya to sai wani ce ga mutumin kanin tsokane, ce kai wallahi ban tsokane shi ba, abun da ya dawo. Eh to sai macijin ya dawo masa ai da ya samu ya tsallake. To su bayan Allah haka suke, sai ga Allah ya taimake su sun yi wasu abubuwa wannan Allah ya yarda da shi. To haka shi Ibrahim yana cikin gida a zaune, wannan da yawan nasa sai ya ce wallahi ba zai zauna a gidan nan ba, ku ɗebi dutse a wa gidan ƙawanya. Aka rinka jifa kakkakau kakkakau, sai tas akan nan ɗin shi Ibrahim idan sawunsa sai jini tsar tsar tsar, takalminsa ya cika, ɗalibansa suka to suka rungume wajen ce ku bari ku yi haƙuri. Sai zauna yake wata waƙa: mazqu juldi jiharan akarjuni min makani duna zambin gairi anni hubbu daha fi jinani. Ice wallahi sun zuba da jina, mazqu jildi jiharan, sun fasan fata ta a fili karara. Ice me ijanyo mene musu duna zambin ba da laifi ba, gaira anni, to sai dai cewa ni hubbu daha fi jinani, akwai son Annabi Muhammad a nan. Wannan ce kawai ta sa aka diran mu. Shi sa yanzu duk mai son manzo Allah in ka diran masa to.
To saboda sansa da Annabi ka diran masa. To me ma in ka ce kaza ya ma, bai san abin da ya ma ba. In ka zo kana zagin mai san Annabi ɗin iska, ka aka ce me ma, shiru za ka. To ku ba ku yi wata mu'amala ba, kai ba ruwanka da shi. Abin da yake in baka yarda da shi ba, kar ka shiga, kame buɗe i tafiyarka, shikenan ka huta. Amma saboda abin da ya rinka faruwa, to da wannan abin ya riƙa ya riƙa ne, Shehu Ibrahim ce sai ya ce da ƴan uwansa da ɗalibansa, ku zo mu bannan mu koma Kusa. Kusa nan Shehu Abdullahi shi ya assasa ta Kusa ɗin. Ya tashi daga nan da almajirai suka koma nan, ya tafi da su ta ƙasa. Wansa yake cewa je ka, mun huta da kai. Ya tafi ya bar garin gabaki ɗaya. Da ya bar garin yana zuwa sai ya je gun sarkin Shashin, sai ya ce gun ka na zo, don Allah siyan mun da wani waje a nan in gina. Sai ce a Shehu Ibrahim zo. Ice kalli daman ka, kalla kalla biyu kalla. Ice tun daga nan nan inda nake a nan, abun da nan gonaki ne gashi nan, ka je na mallaka ma kyauta saboda Allah dan ƙaunarka da Annabi Muhammadu. Haba, i tafi mil ɗaya ya tsaya, ya je ya tafi ya tafi, kuma shatowa ya tsaya, ije can ƙarshe i shato i dawo nan. Sai sarki ya ce yayi ma ka ƙara da can baya mana. Sai ce ai yayi haka, ai an shato da yawa. Ya ce ƙara shata, nan gaba abun zai girma. I kuma shata. To a nan ne i kafa i jami'a, i dasa asas ɗinta, ya dasa wannan masallacin Madinatu Kaula, i dasa gidansa a nan. Har yanzu abin da wannan sarkin ibaya shi ne har yanzu Ibrahim da ya fara assasa su, girmanta in yawa, sama da ƙasa, sama da ƙasa, iware masallaci, ban ɗakunan wanka, ban ɗakunan fitsari, ban ɗakunan bahaya, wajen kwanciya, wajen sallah, wajen halwa na mata, na maza, na waye na waye. Ƙasashen duniya suka yi ta ka taimako, aka yi ta ka taimako, aka yi ta ginin. Sai can a ɗan shekarun na baya kaɗan aka ƙarasa ginin, aka je aka buɗe shi. In ka je za ka yi mamaki. A yanzu a ce ka je ka ga inda gun yake, wallahi sai kanka ya kwanci. Duk duniya in bar da rauda masallacin Annabi Muhammadu da na Ka'aba ba inda ya fi nan gun ƙawatuwa da yankuwa da girma da faɗi, da inda dare da rana wallahi wannan sawun ya tafi, wannan ya zo. Har yau haka ake wannan abin nasa, har yau haka ake. Yau kuna tafiya 'yan ziyara wasu ne za su shigo. Haka ake har yau har gobe. Dan Allah, in Allah bai yarda da wannan tafiyar ba, abin zai yi? Sai ya zama to Allah ya cika Shehu Ibrahim da ɗalibai, duk duniya ba mai yawan ɗalibansa. Da aka zauna a nan fa aka yi karatu, aka yi karatu, ɗan uwansa suna ta wannan abubuwa, sai suka ce abin da za a yi, me ya kamata a yi? Ɗaliban suka ce she a yi mana tafsirin Alƙur'ani. Sai ce a'a, ina da yaya bai fara tafsiri ba, amma zan tura masa, in ya yarda na fara tafsiri, in bai yarda. Wasu suka ce a ba shi duk wannan abun da yake ce ku yi haƙuri, wannan na gaya muku aiki ne na annaba, in ka ɗauka sai kai haƙuri. Ice Annabi Muhammadu jagoran duniya da lahira ne ba a yi ba a gidansu ne, ‘yan uwansa ba su yi masa ba, amma daga ƙarshe wasu ka hallaka a kafirai, wasu kuma suka biyo bayansa, sai da ƙarshe ta tafi ƙarshe. Mu ma haka ce za ta faru. Ina nan da ku, waɗannan ‘yan uwan na sai sun zo ƙarƙashi na sun zauna, sai ta kai in na magana haka za su yi, jifan da suka yi min da dukan da suka yi min da zagi na, sai ta kai suna jin nauyin wannan abu in sun tuna shi. Sai ya ce an ya ce ni fa na gaya maka wannan magana haka ce za ta faru. Sai ya tura ya ce a je a gaya Muhammadu Halifa ina so zai fara tafsirin Alkur'ani. Aka zo a gaya masa, ya ce ka je ka ce bai iya tafsiri ba, ban ma izini ba, kuma ba za a yi ba. Aka zo a gaya masa, sai ya ce to yaya ya ce kar a yi. Ɗaliban fa suka danno suka ce ai she in ba a yi wannan tafsirin ba mu ba za mu ji daɗi ba, mun san ka san abin nan, ka iya abin nan, ka daure kai mana, duniyar zamanin za ta ƙaru da kai. Sai ce to shikenan, ku bari watan Ramadan izo. Watan Ramadan izo, aka gyara waje, aka zo aka tari gari gari, aka sanar Shehu Ibrahim zai tafsirin Alkur'ani. Wannan izo da Qur'aninsa, wannan izo da kazaɗinsa, aka zo aka zauna fa, i fito i zauna. In aka ja aya ɗaya i fassara, i maimaita, i fassara, ai shiru. Shehu Halifa sai ji labari yana tafsiri, sai turo wakilai biyu, ce ku je ku ji wacce barna yake a cikin Qur'ani. Suka zo suka zauna, ina ganin sai ku matso nan ku shigo nan. Suka shigo, ya ɗebo dabino i ba su, ce ku fara ci.
Da suka ji tafsirin ya ratsa su, ɗaya ce in ka je ka ce da halifa ni wallahi na zauna ma nan ba zan koma can wasa ba. Ka ga magana ta shi ɗaya sai ya zama sa nan. Ɗaya ƙarfin hali je ya samu ice halifa ya ce na amince kai wallahi tafsirin nan fa tafsiri ne. Ya ce au me ya kaji ya ce kai ai abun ne wallahi shi wanda ka tura mu da shi ma yanzu yana can ya zaman sa. Ya ce ya samu gun karatu shi ba zai da ba. Sai haka akwai wani masanin nahau wanda ko motsi kai sai ya kama ka, sai ce taso je kakkai man man to man ka matse shi ya tafsirin kana kallo kuma ka tafi da naka. Ɗauko na ya ɗauko nasu iba ce kuje. Ya je yana ganin sai ya ce a bismillah taqaddam taqaddam taqaddam, ya gabato izo ya zauna. Da ya rinka fassara yana fassara, shi da aka turo masanin nawon bai san da ya rinka hawaye hawayensa ina jika bayan littafinsa ba. Ya yi ta kuka sai da ya gama ya ce shi kai haƙuri, ka haɗu da tuntuɓan yan uwa. Ya ce kai haƙuri wallahi wallahi na zauna gun mahaifinka na ji tafsiri, na zauna gun shehuwa da ban taɓa jin mai tafsiri wallahi irin ka ba. Ni yanzu turo na aka yi in ji to na ji kuma na ƙaru kuma na sallama maka, in na je na isar da saƙon zan dawo. Yana zuwa ya je gun halifa ya ce halifa na je, kamu nawa kai masu ina biro da takardar? Sai ce ai bai kamu ba, ni na kamu ma a gunsa, ai shi bai kamu ba amma ya kama. Ta ina ya kama kai? Ce wallahi halifa ai na sallama masa. Ka ji karatun ko? Ice ku dan ba ku da ilimin sarfu ne. Ice halifa ni ne ba, ni ne fa ka san ni, wallahi ban taɓa jin malamin da ilimin tafsirin Qur'ani ija zuciyata kamar sa ba. Sai ya ma wanda ka iya, yi wanda baka iya ba, yi wanda wannan bai iya ba, in ya fara duk sai ya zaga ku. Ce haka ne. Sai ce to shikenan. Sai aka mitin aka ce a miƙa shi gun hukuma. Ya ɗau takarda in rubuta ibe barmaki, ya ce a je gun hukuma a kai ma, in rubuta wasiƙa daga hannun halifa ɗan gidan Shehu Abdullahi Inyas, bayan haka zuwa ga hukuma, ƙaninmu ya ɓalle ina jan mutane suna zikiri yana tafsiri ba daidai ba, idan har ba a zo an yi man magana ba, in rigima ta ɓalle a garin nan ku hukuma ba za ku iya kwantar da ita ba, kuma in kun je kama shi wallahi sai da rigima ba ku iya kama shi ba. Ya manna takardar ita shi mota da mutane aka je aka kai musu, da suka duba suka ce to ai abin da za yi a ɗauko bindigogi, aka ɗauko, a ɗebo sanduna aka ɗebo, sai aka ce a je zai ki zuwa duk a halin da yake a zo da shi. Suna zuwa suka yi sallama, suna yin sallama Shehu Ibrahim zai ce aminu alaikum salam, sannan ku da zuwa. Ita so ike to izo i gaggaisa da su. Suka yi mamakin jama'ar da take gabansa, ya tsallake izo i girmama su, i ba su hannu suka gaisa. Hukuma tana kiran ka, ce to alhamdulillah mun gode mun gode, ku zauna a nan zan je insha Allah zan da. A'a shehi kar ka tafi. Sai ce a'a ba ku da tarihin a baya zidal basudami ne wanda ike so in musuluntar da mutane, Allah ya ce tafi coci i zauna. Sai riƙa tunanin a ya ni da nake so in janyo masu imani kuma a ce ni in tafi cikin shirka in zauna. Yace ba mamaki Shehu Tijjani ne ikoro mun su, zan je gun su ma in rakito su in dawo muku da su cikin Tijjaniya. Sai suke kabbara ga wayannan manyan 'yan sandan a gaban satse. Yace to bismillah kuma je. Bai ba ɗaya daga almajiran sun bi shi ba. Ya tafi itafi, yana zuwa in sallama hukuma suka taso. Sai wani ce to mun je mu ba mu ga duk wannan alamar ba, muna zuwa almajiransa suna ta karatu, wallahi a ranmu kamar mu ce i zauna mu zo mu ma bayani, amma tun da ka tura mu hukuma ce gashi mun zo ma da shi, wallahi ba hargitsi ba, kaga dai ma gashi ya girmama mu, ya yi kaza ya yi kaza, kuma kai ma gashi ya zo ya girma ka, da kaga dan adam dan da yake gabansa wannan dan tsirarin da muka ji wallahi ba za mu iya tuwo da shi ba. Dan duk a cikin mutum 200 za su iya kama mutum ɗaya ɗaya a cikin mu, ka san ko mutum 200 suka ci ya kai ɗaya za a yi, kaga ba zai ba. Sai ce haka ne. Sai ce ya sunanka? Ice sunana Ibrahim bin Abdullahi. Sai ce to me haɗa ku tsakaninka da halifa? Sai ce halifa ai yayana ne, ɗan uwana ne, mutumin kirki, mai ilimi, mai taimako, mai zumunci, masanin ya kamata, yana girmama ni ina girmama shi, gashi da tausayi. Sai ce to ya ni ka yabe shi? Ce to ai ba wani abu aka yi ba. Ce wallahi wallahi da ka san kirkinsa kai ma da kai mamaki. Sai suka ce to halifa shine mai matsalas.
In ji shi wannan hukumar. Me kake a can? Ce ba hana ba ake ba, zikiri ake da wazifa na Shehu Tijjani. Sai ce haka ne. Sai wannan na daga nan ɗinsa sai ce ai ni wallahi abin ka ba zan ka ban ɗari ka Shehu Tijjani. Dan sandan ne gashi a cikin kayan su biyar haka suka biyo bayan Shehu Ibrahim. Sai ya ce a je a kira mashi halifa. Aka kira shi, to mun auna shi, duk binciken da za mu yi masa a zahiri mun yi masa, wannan ba mai fitina ba ne, wannan mai son zaman lafiya ne, wannan masani ya kamata ne, amma kaga kai in wani abu ya taso makamancin wannan in muka danke ka kai da ka ƙarar za ka ɗanɗana. Shewa alaba da sa a je a ci gaba da harkar da ake. Ya taso izo, wayannan mutane suka biyo su karɓi ɗariƙa. Kawai sai ana zaune a kotu sai a ji sun koma guɗe suna zikiri. Shi alƙalin ce kai ku zo ku tafi can gun, suka ce ai anan ma za a yi. Ana nan ana nan, shi alƙalin ce to wai in kun yi ne kuke ji wallahi daɗi ce, ni ma kuma in ji daɗin nan. Magana shi ma sai gashi an bashi ɗariƙa, sai gashi a kotu an.